Innaka la tukhliful mi'ad, Allah baka saba alƙawari. Ma'ana tunda kai mana alƙawarin falala da rahama, mun tabbata zaka bamu in dai mun yi da gaske, kai ba za ka saba ba. Alwa'adu bil ba'si wal jaza'i, Allah ya riga ya alƙawari in dai an mutu aka tashi, to za a karɓi sakamako da aikin da aka yi duniya wajen aiki ne, lahira ne wajen sakamako. Lallai mutum musulmi mumini ya bari ya je lahira har a kai shi wuta, to alal haƙiƙa ya kunyata, domin ƙofofin rahama da jin kai ba sa da iyaka. Shehu Ibrahim ya ce duk wanda ke so ya shiga aljanna, to ya kiyaye abu guda biyar. Ka kiyaye son zuciya. An fahimta da kyau? Ka guji son zuciya, kada ka yadda ka tsaya akan son zuciya, domin a son zuciya abu ne wadda ba wani abin da ke kai ɗan adam zuwa halaka kamar shi, babu shi. Ka guji son zuciya, ɗaya kenan. Sannan na biyu, ka rabu da duniya ka kama lahira. Ba wai ka kashe kanka ba, ba wai kada ka ci abinci ba, ba kada ka sa sutura mai kyau ba, ba kada ka kwanta a shimfiɗa mai kyau ba, ba kada ka mallaki abu mai kyau ba, duk wannan ba shi ba ne. Kada abu mai kyau da ka mallaka ya raba ka da Allah, ya shagaltar da kai ga barin bautan Allah. Biyu kenan. Sannan na uku, ka zama kana son salihan bayin Allah. Shugaban salihan bayin Allah, ka zama kana son Annabi Muhammad, saboda faɗin manzo Allah, almar'u ma'a man ahabba. In kana son Annabi, wannan hanya ne na zuwa aljanna. Nawa kenan? Uku. Sannan na huɗu, ka yi ƙoƙari ka riƙa yin ayyukan da aka ce in mutum na irinsu zai je aljanna. Tilkumul jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Hudu kenan. Sannan kullum bakin ko tafiya kake yi, ka tuna ka ce Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna. Manzo Allah ce duk wanda ya farka zai ce Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna, Allah ka bani aljanna so uku, ya ce sai ya shiga aljanna. Don ita aljannan da zaka ce Allah yana ta roƙon ka, wannan ba ka shigar da shi ciki na, kuma ka ce Allah ka tsare ni daga wuta, Allah ka tsare ni daga wuta, Allah ka tsare da wuta. Ita wutan za ta roƙi Allah, Allah ka tsare shi daga bari da tunda baya so ya shiga ciki na. Saboda haka bakinka su saba ka riƙe waɗannan abubuwa guda biyar, in Allah ya so ya da zaka je zaka shiga aljanna. Ƙofofin aljanna suna da yawa. Da suka yi wannan addu'a su bayin nan na Allah, me ya faru a ƙarshe? Fastajaba lahum rabbuhum, ubangijinsu Allah sai ya amsa musu, anni la udiyu amala amilin minkum min zakarin wa unsa, ni bazan tozarta wani daga cikin ku akan aikin da yayi in riƙe masa ladansa ba. Wa ma rabbuka bizallamin lil abidin. Ko Allah la udiyu amala amilin minkum, bazan tozarta wani a cikin ku in hana shi ladan aikinsa ba, min zakarin, wanda yayi wannan aikin namiji ne, au unsa, ko mace ne, ba'dukum ka'inun min ba'd, kowaye a cikin ku duk abin da yayi na lada zan bashi abin shi. Ayil mazkur min al inasi, mata, wa bil aksi, ko maza. Wal jumlatu mu'akkadatu lima qablaha, ay hum sawa'un, duk ɗaya da maza da mata, fil mujazati, wajen saka musu aikin da kowa yayi mai kyau, Allah ba zai rage masa ba. Wajen ladan a nan duniya ne wajen gado aka raba mana, lizzakari mislu hazzil sayi, amma a lahira irin aikin da namiji yayi, mace ta irin shi, ladan su ɗaya ne. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Duk abin da wani yayi, Allah ba zai rage musu mutunsa ba. Amma rabon gado shi yasa, shi kuma hikiman da ke ciki shine idan mutum ya mutu ya bar 'ya'ya ko ya bar mata, to in yana da ɗa babba ko 'ya'ya mazan, a ƙarshe ɗawainiyan matan kansu zai koma. Kada ka damu da gidanku akwai damuwa cewa su ba a da haɗin kai, kowa da ta kanshi, ba shi Allah ya nufa ba.